Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Halal Match. Ni ne naku a kullum Umar Timothy Yarima aka Dosman. Kun ga na yi shigan Larabawa yau ko? Ku manta. To, fuskoki da kuke gani a yau, fuskoki ne wanda kuka taɓa gani a cikin wannan shirin. In ce wata ɗaya baya da wuce. To, sun kira ne akan cewa suna son su zo. Akwai wani abun da ina ganin suke son su gaya mana. Malam EFCC, za ka sake gabatar da kanka ma masu kallon mu. Ita ma ta gabatar da kanta.
Ni dai sunana Muhammad, amma an fi sani na da EFCC.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Fatima, wacce aka fi sani da Thames Fulani.
Za ku iya gaya wa masu kallo da kuma ni wato dalilin sake dawowanku cikin shirin?
Eh to, abin da ya kawo mu.
Dalilin da ya sa muka sake gayyato ku, ko kuma in ce muka sake calling attention ɗinku, abubuwa ɗaya zuwa biyu ne. Don mun yi soyayya for one month and gaskiya ni dai abubuwan da nake buƙata in har yanzu ban samu ba. And for those of people da suna cewa ban yi Islamiyya ba, ba wai yana nufin ban yi Islamiyya ba. Na yi Islamiyya. Maybe ma parents ina malamai ne. And wayanda suka san ni, na ga sun yi commenting ta yi Islamiyya and na ji daɗin haka. Sabida ba zai yiwu a ce mace kamar ni ba, a ce in zauna ban yi Islamiyya ba, kaga abun bai making sense ba.
Exactly my point. Gaskiya. Ni ma dai abin da na yi tunani kenan. Kin san mutane kowa yana da like tunanin shi daban-daban tunanin kowa, kin gane ko?
Haka ne, kowa da yanayin understanding.
So ni dai da kika ce baki taɓa zuwa Islamiyya ba, ni kawai abin da ya zo kaina farko shine iyayenta malamai ne. Abin da ya zo kaina farko kenan. Kuma gashi yanzu kin faɗa mana cewa iyayenki malamai ne, shi yasa ma ke baki. To ina da uba ko uwa malama ko malami a gida, kuma sai in je Islamiyya. Ka san wani abu ne na daban ai ko?
So kuma abin da ya sa na ce ban je Islamiyya ba, ina so in yi challenging ɗin shi ne, in ga yaya ƙoƙarin shi ta ɓangaren addini yake. So kuma ni a iya bugawa na buga, na buga, na buga, har yanzu dai ban samu in ba. Amma dai ta ɓangaren addini, masha Allah, ba za a ce bai yi in ba. Masha Allah kam, daidai gwargwado akwai. Yayi.
To, malam, da wani abin da haka ce.
Gaskiya ne abin da ta gaya. Because sabida akwai time da muna waya da ita, sai na ji tana karatun Kur'ani. Ta ce mun ina zuwa. So na mayar ma kamar like wani abu ne, sai na fara jin tana karatun Kur'ani su hadisai dai abubuwa dai da yawa dai ta zo ta sani. Amma kuma kawai dai ta gaya ne ta gan zan iya zama da wanda ba ta da ilimi ko kuma wannan. Ka san kuma za ka aure mace ba ta da ilimi, ka gan ba amfanin shi. To shine ta yi challenging ɗina.
To, amma kai a ganin ka za ka iya auren ta ko da a ce daman ba ta da ilimi, ko dai kawai ka gwada soyayyan ne daman don kai ma dan tun can baka yadda ko ba ta da ilimin addinin ba, ta iya banna ma hauka ne ko dai something like that?
Gaskiya da da gaske take ba ta da ilimin addini, gaskiya no, ba zai aure ta ba.
Amma baka tunanin ko da ka aure ni, maybe ka iya hankaltar da ni, ka nisantar da ni ga zuwa addini? Hakan bai zo kanka ba?
Eh, ya zo kaina, amma kuma yanda na gan ki ke in da kyar like ko za a koya miki ma ba za ki yarda a zo ana ɗan wani abubuwa ba. Saboda na zanna da ke na fara karantar halinki 100%, na san kusan 90 something. Shi yasa. Sosai ma.
Haka kake tunani?
Ni dai haka dai, kusan ma hakan ne.
Baka fahimce ni daidai ba dai.
To like me kenan? Ban fahimta ba. Ni dai haka dai ne fahimta.
Baka fahimce ni daidai ba.
Ni dai haka dai na fahimta.
Haka ka fahimta, amma ni dai baka fahimce ni daidai ba. Don mutanen da suka san ni ba su san ni da girman kai ba.
A no, ba wai na ce miki ba ki da girman kai ne.
Baran yadda ina irin in sun risinar da kaina har a koya min abin da ya kamata ba. Ko ba haka kake nufi ba?
Haka ne.
To wannan ko ba haka ba ne.
Eh to, ke dai haka dai kika ce, amma dai ni ne a yanda na yi understanding ɗinki haka.
Kun samu matsala ne a cikin soyayya da kuka yi na wata ɗaya, ko? Ku gaya mana matsalolin da kuka fuskanta cikin wata ɗayan nan da har ya sa kuka dawo kuma kuke tunanin ba ku dace ba ko something like that.
Eh to, a gani abin da ya kawo mu nan, mun ɗan samu problem ne. Ta ce ita ba ta son mai kuɗi. Amma kuma da na zo na sake tunani ne understanding ba haka ba ne. Kawai dai ta gane ko don masu ƙwallo ne ko dai don wani abu dai, I don't know. Ka gane in like muna waya da ita haka, sai in za mu haɗu da ita, za ta dinga ce mun in taho mata da abubuwa kaza da kaza. Ni kuma ban san ko asiri ta mun ba. Kawai sai in dinga kawo mata. A ƙarshe
Rawa Fatima, kina ji ko?
To haka ne a ƙarshe ma har na zo na siya mata waya. Ban san dai ko duk asiri ta mun ba. Yanzu dai ta ci kuɗi na dai diya. To.
Don wani abin da kawai shi ne kana tunanin na ci kuɗinka?
Kullum in zan zo shawarma biyar shida, kaza, su wani pizza, su meme, ɗan chilling su meme, ai ta ci kuɗi na ai.
Ta ci.
A yanayin yanda fetur yake tsada wannan.
Akwai haka a soyayya.
Akwai ihsani. Akwai ihsani.
Kuma mata suna son ki.
Suna son kyauta, duk da ma na san dai ka gane ba. Suna son kyautan. Amma kuma kawai ka san ni nake kiranta wa, ko awa nawa ne za mu yi da ita. In ta kira ni bana ɗaukawa. Sai dai in kashe in kira ta. Kawai dai in ji muryanta shine zan dinga mata wannan abun ba. Dole ne daman ka san Fulani. Maybe ko ta mun wani abu. Ni dai haka ne nake tunani.
Kana Fulani mu ba mu da wannan abun, mutane ne suka tambaye mu cewa wai muna asiri ko wani abu ma namiji. Kana ji? Sai dai in za ka yi wa mace abu, sai dai in za ka mata don soyayyen da kake mata. Duk abin da ta faɗa maka kai mata, in ba haka ba wani batun sihiri ko kuma wani abu baya tunanin Fulani mu muna da shi. Ke dai mutane sun camfe mu ne. Kuma batun da kake cewa ka kashe mai kuɗi. Kana jin zafin kuɗin ne? In kai kana da kuɗin ba za ka ji zafin abin da kake Ka gane?
Ya ba ka ji zafi ba? Dole ka ji zafi mana.
Ba za ka ji zafi.
Nema nake yayi.
Nema kake.
In yanzu ya kare, to da me zan aure ki?
Ba zai ma ƙare ba ne.
Ya ba zai kare ba?
Ba zai ƙare ba insha Allah.
A yanayin yanzu da babu kasuwa, ba kasuwa wannan, kin gan yanzu in yanzu na fita neman kuɗi, like in na fita shago, in na samu riba like kamar irin 20,000, to ke ma a time ɗin ma kina iya cinyewa, to gobe ya za yi?
Allah zai kawo.
Allah zai kawo?
Allah zai kawo.
To in komai ya zo ya kare ba?
Insha Allah ma ba zai ƙare ba ne.
Kai yanzu na san in kuma ya zo ya kare na san zaki gudu mu, kuma duk da ma kin ce zaki aure talaka. Kin gani na riga na zama talaka, to kuma kin
Kaga dalilin da ya sa na ce ba na son mai kuɗin?
Eh.
Gori. Gashi nan ka yi shi, gashi nan.
Ai wannan ba ai gori ba ne.
Ne, gori.
A wannan gaskiya kin mun wayo ne, kina so ki ci kuɗi na ne. Ni na mayar maganin ki da gaske ne.
Da gaske ne.
Gori. Ya ba da gaske.
Gori ne idan
Cikin wata ɗaya kin ci kuɗi kusan na.
Idan ba gori menene?
Eh, A ba wai gori ba ne, kawai dai kin gane kin gaskiya. I can't wallahi. Na gaji wallahi.
Ba za ka iya ba. Thank God, ni ma dai ba zan iya ba. Ni ma dai ba zan iya ba. Kana ji? Saboda abin da ya sa na ce maka ba zan iya ba. Ka ga wannan da kake cewa ka siya min abu kamzilama kamzilaman nan. Ka gani dai ka fito ka ce ina cin kuɗinka. Wannan ma gori ne. Gori ne. Kar ka ce ba gori ba ne, gori ne.
A'a, a'a. EFCC, ni dai ina son sawa wato baki a cikin wannan hiran ku. In dai aka ce mace, ka gane? Su mata suna da akwai abin da ake cewa love language, ka gane? Wata love language nata shine kuɗi. Wata gift, ka gane? Wata ko attention naka take so. So din ita ta ce ka rinka kawo mata gift, ka gane? Irin maybe Whatever, baran kira shi gift ba, about ka san duk wani abin da zaka ɗauka ka kai wa mace, kaga dan zaka je hira gunta, za mu like categorizing nashi as gift, ka gane? So din ita ta ce tana son ka rinka kawo mata abubuwa, shi wancan shine love language nata, ka gane? Ko ta taba tambayan ka kuɗi, real kuɗi, farin kuɗi, ka bata kuɗi? Ai sai dai ta ce da ka saya mata waya, ka saya mata shawarma. Wannan kuma abu ne wanda mata suke so, eh.
Amma dai ban tambaye ka da baki na ba ko? Ban tambaye ka da baki na ba.
To shi ne ni, ka gane ba. A yanayi na dai na san dai. Ka gane, ni a yanayi na dai na san like muna dating da ke, ko da zan baki kuɗi ba zan baki kuɗi sosai ba saboda na san zafin kuɗin. Amma ita kawai ta ce tura ma account number ta, ko irin ɗan pizza nan ma babu, kawai ta tura.
Ba wani sa.
A kawai turawa ta yi. Ana tura ma account number ta.
Account number baba.
A ka san akwai yanzu like ina da zanne hakan nan, ko da ban da kuɗi zan iya ce ki tura ma account number ki. Haka bari mana. A gayar kaza ko ya
Ce maka wai baby wanda baka
Wani mace ba za ta faɗa masa ba.
A ya kamata dai, tun da dai ka gan ta nuna cewa ita ba ta son mai kuɗi. To kuma kuɗin da zan bata me za ta yi da shi? Kawai dai daman irin in ja ɗan chalk nata ne in gani tana so ko ba ta so. Kuma ka gan da na zo na tura mata kuɗin, kawai irin ta kira ni ta gode mun ma ba yi ba.
A Fatima, ya dai tura miki kuɗi, kin ga duniya yanzu ko? Wallahi kuɗi na da wahalan samu.
Haka ne, yana da wahalan samu.
To biyar dai in mutum ya tura miki kan, dan Allah ya kamata a gode mishi. Eh, wallahi ya kamata a gode mishi. Amma ce mutum ya tura miki kuɗi, kamar nawa ne ka tura mata?
Gaskiya inda na tura mata kuɗi na yana da yawa. To ko a sadakinta ne, maybe ma ya kai kusan sadakinta ma. Kuɗin da ta cin ma ya kusan sadakinta. Kai, in fact ma zan iya cewa ma ya kai sadakinta. Ka gane? Don kuɗin ka san time ɗin kawai na zo na samu wani kasuwanci ne mai kyau, genuine abin da nake yi kuma ya yi. To ni a time ma nake tunanin to zan mata magana sai a je a san ya za yi.
Na forex yayi.
Yauwa, ka gane? To kawai na samu kuɗin sai na tura mata san almost ya kai kusan 300K.
Lokaci guda.
A lokaci ɗaya. Kuma time ma mun fara dating ma bai wuce like bai kai 2 weeks.
Kai malam EFCC. Ka bata 300K a lokaci ɗaya. To ni ko ma a ce miliyan 2 ka bata. Kai ka san Fulani, yan mata Fulani suna da tsada? Ka san they are expensive?
Bai faɗi ba.
Sadakin su yana da tsada. Bar ganin ka bada 100,000, 300, 400, 500 ka ce wa ka Fulani girls are expensive. Ka gane?
Kana ji? Bayan da ka ce ka tura min 300K, kana tunanin wannan kuɗin da ka tura min har zai iya abu ne ka kuma kai kar ka manta mu Fulani duk ka zagaye duniya gaba ɗaya. Ka san muna da tsada?
A wani tsada ne?
Muna da tsada.
Wani tsada ne? Gashi nan kuna ta yawo a jeji.
Muna ta yawo a jeji, kar ka manta tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna nan a cikin duniya. So ka tunanin samun ƴa mace Fulani kamar ɗaga kofin shayi ne ka sha?
Su suka fi yawa ai.
Su suka fi yawa?
Eh mana.
To na baka go ahead, ka je ka samu, in ka samu ni kuma na maka alkawari gift zan maka.
To babu komai. Duk da
An challenge na bai yes. Ka je ka kawo Fulani.
Eh to zan samu, amma za ta ɗan ban ɗan wasu ɗan lokaci. Zan samu mata.
Wani lokaci? Kai da kace suna yawo a cikin gari?
A jeji ma.
A jeji ma.
To kin ga ai ba zai in je jeji ba. Sai sun zo gari.
Kace sai sun zo birni?
Ai suna zuwa wata rana ai.
Suna zuwa wata rana, kana ji, ni dai na maka alkawari idan ka je ka nemo ƴa Fulani nan da one week, kana ji? Wallahi I promise you. But abubuwan bikinka duk ni zan maka.
To ai ya riga ya zama raini ai kin mun.
Bai Bai zama raini a waje.
Ya zama raini ma. Komai har gida.
Komi na nauyi, har gida, komi da komi. Zan maka insha Allah.
Ka accepting challenge.
A ban yi ba.
Me kai fa kace matan Fulani muna da yawa a cikin gari.
Sabida Kuna
Ai a jeji ma muna yawo. To so sai ka je ka nemo.
To kin gane ba?
Bayan ka nemo, ka nemo wacce ta fi ni fa. Ba na so in ga wata mummuna. Ba na so ka nemo wacce ta fi ni.
Okay. Yanzu ke ki siya wait, kina da kyau ne?
Ina da kyau mana.
Wani kalan kyau?
Ina da kyau, ni dai na san ina da kyau.
Ke da kanki kin san kina da kyau?
Kaina na san ina
To ni gaskiya ban gan kina da kyau ba. Ban gan kyan ki ba.
Da ɗan kyau ne. Dan ne ba wai.
Kai, shi da bakin shi ya ce at the first time
Yi kyau.
No, na ce miki kina da ɗan kyau, ban ce miki ke kyakkyawa ba ne.
da kyau. Ashe ina da kyau.
Kawai dai ke in abin da zan iya zama da ke abu ɗaya ne kawai, kin iya abinci ne.
Na iya abinci. Shine dalilin da yasa zaka zo na.
Eh, kuma kina da ilimin addini yanda ko kin gan kin iya abinci gaskiya, abincin na ji daɗi, na ci na ji daɗi. Har wanda suke muke zama tare da su ma sun yaba. Amma dai sai a hankali.
Na me kai sai a hankali?
Eh to, da kika ce kina da kyau ne shine sai a hankali kuma.
Ina da kyau, kowa ma ya san ina da kyau. Ina ga ko makaho ne ya laluba ya shafa da ya san ina da kyau.
Eh to, da dai kina da ɗan kyau, amma dai yanzu dai gaskiya na daina ganin kyau.
Ka daina ganin kyau na saboda dan ina requesting abu ka kawo min.
Kin gani da samu matsala ne.
Ko ba haka
Ah no, ko ba dan shi ba ma kina da ɗan kyau ne, 100% zan iya baki like kamar 30%.
30%? Haba dai malam.
Eh mana.
Haba dai malam.
Kin san kyakkyawa ke ma dai masha Allah dai, amma dai 30% ne. Na kara miki zuwa 40 haka.
Sake dubawa yi. Ya ce ma EFCC a sake kallon dai. Har ce Christmas.
Sai ta cire dai a kara gani. Ya kamata ki cire sai in gani.
Ba za ta yi musun nan da kai ba, kana ji, waɗanda suka gani a farko ya isa.
A to, ai wanda suka ganki ma ba kowa ba ne ya yaba.
Allah!
Eh mana.
Haba dai, ka je ka sake duba comment section dai, babana.
To ke dai kawai dai kina like kaman kina ruɗuwa kina da kyau.
Bana ruɗuwa da kyau na, kana ji? Tun da nake a rayuwa ni ban ma kyau na bai taɓa ruɗana ba, da ya ruɗe ni da ba nan ba, kuma da ba zan tsaya in yi dating da kai ba, ka sani?
To ni me ne ban da shi da ba za ki yi dating da ni ba?
Abin da yasa ba zan yi dating da kai ba kuma ba zan iya auren ka ba. Na ɗaya, kana da gori.
Ni
Da mutane kana da gori.
Ni na
Kana ji? Bayan gori kana da ɗagawa na irin zan ce kai kaman kana da kuɗi, kana feeling kanka wani abu. Ka gane, kuma shi rayuwar
To ai kin gane ba wai ni ba ne nake normally ma yanzu haka ko talaka ne in yayi kuɗi zai dinga jin like irin big haka. Kin gane ai?
Hadi.
Yana kara yawa kuɗi.
Ba wai kuɗi yana ƙara kwarjini, kana ji? Amma kuma ba wai yana nufin ka dinga feeling kanka wani abu, kana jin kaman ka fi kowa, zaka iya kowa.
Eh mana. Za ka iya taka kowa mana.
Zaka iya.
Ya ba za ka taka kowa ba?
Talaka, akwai talakan da ka san ba za ka iya taka shi ba?
A wallahi ba dai a Najeriya ba.
Ba dai a Najeriya.
Eh. Da in dai kana Najeriya an kai mai kuɗi ne za ka iya taka kowa.
Za ka iya taka kowa, amma kuma ka san ba kowanne za ka taka ba.
To waye ne ba za iya taka shi ba?
Ba za ka iya taka kowaye ba. Ni na faɗa maka ba.
Sai dai ban san ko ke ba. In aka ta in ba ya mana.
Ni Fatima, mai kuɗi ba zai taka ni ba.
Ya ba dai taka ki ba?
Ba zai taka ni ba.
Ba za mu yi musun nan da ke ba, amma kuma muna Najeriya dai ki
Muna Najeriya, na sani yanayin situation na ƙasar mu, amma na ni ta mai kuɗi ba zai taka ni ba. Ba zai taka ni yayi yanda yake so da ni ba, wannan ƙarya ne.
Ke dai haka dai kika ce.
Haka na faɗa kuma.
Amma ba ki san sirrin kuɗi ba.
Ko da ban san sirrin kuɗi ba, babana. Ka san ba kuɗi ba ne ke siyan komai ba ko?
Kuɗi abu ɗaya ne ni dai na san kuɗi baya iya siya.
Mene?
Kawai baya iya siyan rai ne.
Bayan raini kuma fa?
Rai, rai, ba rai ne ba.
Ok, ba rai ba?
Eh, shi ɗaya ne kawai a duniya baya iya siya.
Ba abubuwa da yawa kuɗi ba zai siya ba, babana. Kana ji, idan dai har mutum ya riƙe darajansa, ya riƙe girmansa. Ina tunanin kuɗi ba zai siye shi ba.
To yanzu kai ma a ganin ka, ka yarda kuɗi yana iya siyan komai bayan abu ɗayan da na gaya nan?
Eh to, EFCC, ni dai baran ɓoye ma wa gaskiya, a duniya akwai abubuwa da yawa wanda kuɗi ba za su saya ba. Rai yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan. Rai yana ciki, yes, shine first ɗin ma, yes. Lafiya ma kuɗi ba zai iya saya ma ba. Duk kuɗinka ka je ko ina neman lafiya, ka gane?
In Allah
In Allah bai ce za ka yi lafiyan nan ba, haka za ka yi kuɗi, ka gane? Ehe, kuma akwai wani abu da lafiya kuma lokaci, lokaci. Kai ka sha magungunan duniyan nan duka. In lokacin da ya kamata ka warke bai zo ba, you understand? You just be struggling.
Eh. Ka duba yanzu, especially President Umar Yar'Adua. Ka gane? President ne na kasa. Nigeria is a big nation, you understand? But bai da lafiya, kuma ka san rashin lafiyan ne ya yi ajalin shi ko? Ko dai kuɗi ne da ka sani. Kuɗin kasan nan gabaki ɗaya za a yi a spending a kan shi don ya samu lafiya. So ka dai ji ra'ayina akan maganan cewa kuɗi bari iya siyan ko zai iya siyan komai banda rai da lafiya. Akwai kuma daraja. Ba kowane mutum bane za ka iya siyan shi da kuɗi. Kaga kamar ni nan, yes, I'm like, zan iya cewa ni talaka ne, ka gane? Amma dai gaskiya ni dai kuɗi bari iya siyan imani na ba. Ina da wannan. Ina da wannan. So masu kallon mu, ban san ku kuɗi zai iya siyan imanin ku ba, zai iya siyan darajar ku da whatever whatever. Ina so in ji ra'ayin ku a comment section. Dan Allah, dan Allah, kar manta liking video, a yi comments kuma a sharing. Juma'a mai zuwa za mu zo muku da sabon shirin kaman a kullum. Kar ku manta, dan Allah, a liking. Ni ne naku Umar Timothy Yarima aka Dosman. Shirin ya zo ƙarshe a nan. Laifin daɗi karewa. Dan.